Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashoshi na Malala Mai Sokoto TV, gidan mu Arewa, da kuma Shamsu Shagon Niga TV, sai Jaruman Dambe TV. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Kada ku manta, shiri ne mai zakulo muhimman batutuwa ya gayyato muhimman mutane domin su yi sharhi, su yi fashin baki akan wato maudu'in da muke tattaunawa. Kamar kowane lokaci, ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga wanda muke gabatar da shi wannan shirin tare da shi. Shamsu, mu ne maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jama'a mu na Najeriya, Kamaru da Chadi da Libya da Niger da kuma wato Burkina Faso da Ghana da Sudan da kuma wato Cote d'Ivoire, duka muna yi muku fatan alkhairi. Haka mutanenmu na Saudiya, Libya, Algeria, Morocco, idan muka je Belgium, America, Ingila, Saudi Arabia, dukanku muna yi muku wato barka da shan ruwa. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallonmu waɗanda suke yi muna gyare-gyare da masu ba mu shawara da waɗanda suke yin wato tambayoyi. Godiya ta musamman kuma ga masu tallafawa don ganin wannan shirin namu na barka da shan ruwa ya samu gindin zama. Musamman Alhaji Nafi'u Shamsu.
Dogon dila na
Dogon dila na garin Gusau, wato Zamfara State. Akwai Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada da Baba Ahmadu Gari Mai Mota na Kaduna. A Kano akwai Abdulrahama, akwai Shamsu, akwai Ali Koki, haka zalika akwai KB Kano. A Sokoto akwai Alhaji Babangida Bakaso Asaba, a Bari akwai Usman Shagari. Haka zalika akwai wato a bancin Usman Shagari muna da Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai. Kuma akwai Babangida Bakaso Asaba a Bari. Haka zalika gun dangara akwai Coach Sanusi. Tudu akwai Buba Kiski, shahararren dan damben na wanda Bello Jaka ya baya ja ya yabe shi a hirge zaman maro damben safe. Duka muna musu wato barka da shan ruwa kuma barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri, Shamsuddini.
Na'am.
A ƙasar Nijar sai na gaida Alhaji Abdulmumin Soja na Difa da Alhaji Nasale Maradi da Alhaji Ali Tahir na Damagaran da Alhaji Salisu na Maradi, dukansu Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka da nisan kwana. Shamsu, jiya mun dakata daga inda muka tsaya akan comparison ɗin da mun kai, ko kuma irin muna tattauna akan gwarzon shekara, musamman rawar da kowane ɗan dambe ya taka a shekarar da ta gabata, ko in ce kaka wadda ta gabata. Amma akwai wata shawara da aka kawo wadda ta kama hankali na sosai, Malam Shamsu, wadda zan gaya maka ita yanzu, kuma duk da ka ji ta, kuma wannan shawara ce mai kyau. Wani mai kallon mu kuma mai gidanmu daga ƙasar America ya ce domin yi mashi wannan shiri adalci da kuma maudu'i adalci, ya kamata shekara mai zuwa, tun farkon shekara, mu dibi manya-manyan 'yan damben nan da kuma waɗanda muka ga suna tasowa, kowane ya yi kisa, in mun ka samu labari mu rubuta. Yadda za mu ji sauƙi, ba sai an tsaya an haddasa wata muhawara tsakanin 'yan kallo ba. Kamar Auta Mamman ɗin nan, in ya yi dambe ya kisa, tunda akwai YouTube ana ɗorawa, ya yi kisa ya buge wani a rubuta, ya yi kisa ya buge wani a rubuta. Sai mu tattara iya kashin da ya yi na wannan shekara. Kuma dukan kafafe na yada labarai tun daga BBC, CNN, irin su Super Sport da sauransu, irin wannan ƙididdiga suke yi. Kuma ni na yi na'am, na yi maraba, kuma insha Allahu shekara mai zuwa, in Allah ya samu na da tsawon reshen su, za mu yi wannan ƙoƙari.
Allah ya samu na rai.
To su dai wanda mun ka fara jiya da su, kusan in ce mun yi ƙoƙari ma. Don ko rubutawa mun ka yi, insha Allahu abinda za an ka rage kaɗan ne kila, musamman ɓangaren Ga dogon dogo kam, shi duk wanda ya buge ko da adadin kashe-kashen da ya yi, insha Allahu babu wanda mun ka rage, mun kawo su.
Shi dogon dogo ba mu rage.
Saboda su kansu masu kallo sun jaddada mana cewa cikin kashe-kashen da ya yi ba mu raga komi ba. Sai dai na ɓangaren Autan Mamman ne suke korafi su kawo cewa ya buge wani, ya buge wani, ya buge wani.
Wasu kuma gaskiya mun faɗi je din.
Eh, kuma sun
Kamar Adamu Bahagon Dage, wannan mun faɗi, iyaka dai ne huɗu ne ba uku ba.
Hudu ne ko?
Eh, ba uku ba.
Hudu yawa Adamu Bahagon Dage.
Eh, sosai.
So kaji inda dai an ka samu ya kuskure, Shamsu.
Kadai ne wallahi.
Akwai wani babban lamari da zai kamata to sai mu tattauna. Idan aka ce babban lamari, shine an ka ɗauko magana sarkin damben Najeriya gaba ɗaya.
Ali Kanan Bello.
Ali Kanan Bello, Ali na Bello, Ali na Musa, sungumi ba a neman kasiran shuka, kuma sarkin damben Najeriya baki ɗai.
Na'am.
Eh, za mu duba me yayi. Akwai wanda ya ce to cikin criterion nan da Al'amin ya saka faɗa ma Shamsu Shagon Niga ya biya amfani da ita wajen yin hukunci akan damben Ali Kanin Bello, tunda ya san za a yi magana akan me yake da suna Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. Shamsu, Alasan Ali, wa za ka kawo na uku cikin gwarzo, tun da ka riga ka faɗi naka kuma su ma 'yan kallo sun faɗi nasu ra'ayi? Wa za ka kawo na uku?
To dalilin da kawai fa jiya
Ko cikin su ma babu na uku gare ka?
A'a, jiya fa dalilin da yasa kawai ma ba mu aza Ali Kanin Bello na ɗaya ba. Abu ne dukkan wani kofi da zaka ci na festival na komai. Sarautar da Ali Kanin Bello ya ci ita tana sama da kowane mukami da zaka ci a dambe.
Wannan gaskiya ne.
Amma dalili shine Ali Kanin Bello yawan faduwar da ya yi tana daga cikin abin da yasa za mu ba zan mu kawo shi ba, da kuma yawan dambe.
An hishe yawan dambe.
Sosai.
Wannan haka yake.
Yawwa. Kuma akwai wani mutumin da ya je ya dan so ya ƙarar da ni, to bari in ƙarar da shi, shi ya sani. Cewa wai Dogon Dogo ya mun bayanin cewa Dogon Dogo ya ratsa maza ya kai final din damben sarauta. To ina so ya sani babu mazan da ya ratsa maza, amma dai kai ba yadda ka waɗi ba. Bai buga quarter final ba, bai buga semi final ba. Damben shi da ai kullum ma kuma tun kafin nan da tun tuni ma mun watsa wannan. Da haka daina ce min ya ratsa maza sai da bai kuwa kai final, a'a. Wannan ka janye shi gefe. Ali Kanin Bello dalilin wannan dalilin shine kawai. Idan da a ce Ali Kanin Bello na da dambe sosai. Duk da ka duba duk cikin abin da nake fa ba ma yawan dambe da kisan ba, ya kiso shi, amma me an yi mai kisa da yawa, shi ya sanya wallahi Ali Kanin Bello bai haunan ba.
Mu duba kashe-kashen da an kai. Mu duba kashe-kashen da ya yi kafin mu je ga waɗanda an kai mai.
A nan Sokoto kaɗai. To.
Saboda ba a ɗaukar waɗanda an kai mai sai an fara kawo waɗanda ya yi tukuna sannan.
Na'am, sannan aka To Garkuwar Cindo dai kawai shekaran nan huɗu an yi mai.
Sai a haɗa su. Ya kashi Garkuwar Cindo kisa huɗu ko?
Sosai.
To a faɗa musu to saboda mutane su san.
A nan Sokoto ya mai biyu.
Guda ne.
Okay, su guda. Maraba.
Ya mai guda.
Ya mai guda. Ogere ko?
Ya mai Biyu Ogere.
Ogere biyu.
Hudu kenan.
Su ne wayannan huɗu din.
Eh.
Na'am. Ya bige Dogon Dogo final na damben sarauta. Ya bige Dogon Bahagon Zayanu. Ya bige, ni dai ban san sunan yaran nan ba wallahi, yana shige mana.
Sojan Autan Cindo.
Sojan Autan Cindo. Na'am.
A damben sarauta ko?
Eh.
Ya buge Alin Ali.
Ya bige Alan Ali.
Eh.
Ba habba wanda ba ma na sarauta din ba, ya bige Garkuwar Goje. Garkuwar Dutse.
Garkuwar Dutse ba kisa guda Kisa uku ya mai wa shekara.
Ba kisa ɗaya ba. Kisa uku ya Ali Kanin Bello ya ma Garkuwar Dutse.
Ya buge shi Babura, ya mai biyu Kano.
Sosai. Na san Dogon Bahagon Zayanu a ciki ko?
Eh, ya kai ya buge Dogon Bahagon Zayanu.
Ya bige Bahagon Alka Oje.
Ya buge Bahagon Alka Oje.
Ba kisa ɗaya ba.
Ya waga shekara kisa ɗaya ne. Kisa ɗaya ne.
Okay, Shagon Tunga kenan ma shi kashi ba wannan shekara Kisa biyu ya ma Bahagon Alka Oje.
Ah, ba kisa ɗaya ba, kisa biyu yawa. Bahagon Alka Oje, saboda bayan sun yi rigima da nan Dogon Dogo ya je can aka samu su kuɗi ya buge shi.
To shi ne To wannan Eh, Shagon Audun Tunga.
Wannan ma wannan haka take. Kisa biyu kan Bahagon Alka Oje. Ya buge Shagon Audun Tunga. Ya kashe Dogo Mai Takwasara.
Ya bige Dogo Mai Takwasara sosai.
To tsaya, kisa nawa yawa Mai Takwasara Kano? Shi abin da dama Alhaji Mai gida yake
To ni kisa wanda nake da tabbaci ni dai Kisa biyu ne na gani.
da Ogere.
Ogere ya mai ɗaya. Don ɗayan da ya mai Ogere inda Dogon Dogo, wani Dogo Mai Takwasara yake da wani bakin wando na nan nashi. A Kano kuma biyu ne, ya mai ɗaya da daddare, ya mai ɗaya kuma kamar da yamma haka. Wanda bayan ya bige shi har da tasowa yana zo kuma yana tura Ali Kanin Bello yana nuna mai wanda kamar kila yana complain ɗin cewa ne a Ba kisa ne ba, da turi ne da sauransu.
Eh, kamar ba kisa bane. To bancin Dogo Mai Takwasara sai wa ya buge kuma?
Ya buge Dogon Kyallu nan Sokoto.
Ya buge Dogon Kyallu Sokoto, ya buge shi Kano, kuma ya kashe Kisa uku yawa Dogon Kyallu.
Buge shi Maraba. Uku ya
Kai wai fa ku ta tono galma.
Wallahi Na nuna da ka a zo a yi ba a yi ba a yi ba.
Ka ai tanka da yan banza fa.
Wallahi tallahi.
Duk fa manya ne shi ya kashe shi, babu ranki ranki wanda
A'a, babu ranki ranki, duk wanda ya buge na ƙwarai ne gaskiya.
Gaskiya ne.
Sosai.
Ya je festival ya buge Autan na Aisha.
Ya buge Autan na Aisha point,
shi kuma Dogon Isa ya hidda shi a final.
Ya fidda shi a final kenan ko?
Haka ne tabbas.
Argungu yana ji bai buge kowa ba.
Ya garkuwan Bahagon Garkuwa Cindo ya buge Bahagon Garkuwa har ya ya ƙara bugu ne.
Can Argungu? Sosai.
Eh.
Yawwa. To
Wannan an yi wannan. Ko ba haka ba?
Ta.
Eh, wannan shi ya magana ta gaskiya. To wannan su ne kashe-kashen da su Ali Kanin Bello waɗanda mu za mu iya tunawa da su a daidai wannan lokaci.
Bello ya yi. Su ne ma.
To waɗanne in an ka duba tarihi wanda kuma Ali Kanin Bello ya aje wasu kuma guda biyu bancin wannan kashe-kashe, ya ci sarauta.
Ya ci sarauta.
Sarautar da a tarihi ba taɓa sarauta mai ƙalubale da Hargitsi ba kamar wannan shekara.
hargitsi da ta ba. Wanda kamar idan na ɗauko ma damben ma musamman dai da aka ce ma an kai a semi final. Kai ɗaya ya bige Alasa, ya bige Autan Mamman.
To, tun da na ya kashe ai kullum, shi ma ya kashe Alasa ya kashe.
Wallahi ya rage Autan Mamman. Dole sai ya sa Allah.
Gaskiya ne. Ya kashe Alasan, ya kashe.
Ya buge Autan Mamman.
Wannan gaskiya ne.
Wannan kenan.
Babu ma a gardama, wannan ya kashe Alasan, ya buge Autan Mamman.
To ya ci sarauta.
Ya ci sarauta.
Saboda wa'annan abin da ke so a fahimta, wa'annan kiso shine matsayin su daban. Wannan sarauta ce ta dambe wacce babu sarauta, babu wani competition ko wani abu da zaka ɗauko wanda zaka ce ya kai gare shi.
Babu.
Duk wani abu da zaka kawo ƙasa ne da shi.
Kwarai.
Ko me.
Gaskiya ne.
Wanda ina ji wanda ɗaya zai biyo shi baya shine damben mota na Sokoto.
Da mai mota na Sokoto.
Sosai, amma lalle lalle dai shuwali shuwali Alƙanan Bello banda faɗuwan nan. Yawan faɗuwan nan da kuma waɗanda suka buge shi.
Zan kawo maka wasu nasarori guda biyu, Shamsu.
Wallahi da babu da
Kafin mu kai ga waɗanda sun ka buge shi, Shamsu.
Ina sauraro.
A tarihin dambe, ba ma waga shekara ba. Tarihin dambe shine dan dambe na farko da an ka fara sa naira miliyan 1 ya ci.
Ya ci sosai.
A damben naira miliyan 1.
Sosai. Kuma ana wannan shekara ya tarihin shi ya fara cin sarautar dambe sau uku.
Shine na ya fara cin sarautar dambe sau uku. Sai me yasa Ali Zakanin Bello bai zama gwarzon shekara ba?
Faɗuwa.
Amma za akwai wata nasara kuma guda.
Faɗuwa.
Shi kadai ne an ka buge shi Sakkwato.
Yau sosai aka
So biyu. An ka ya je Maraba ya ɗauko fansa.
So biyu kuma duk a Maraba ya ci ya ɗauko wannan fasoshi.
A ai guda ta Sakkwato ya fara ɗauka kafin ya buge Garkuwar Cindo Maraba. Ai Sakkwato ya fara buge Garkuwar Cindo sannan ya je Maraba ya buge shi.
To.
Eh, sai ko da ya tafi fansa biyu aka yi ne, ga ta Garkuwar Cindo, ga ta Ya je ya kashe Bahagon Alika Oje.
Gata Bahagon Alka Oje. Ya dawo na ya zo Sokoto ya bige Garkuwar Cindo ya bi shi can.
Garkuwar Cindo ya sake komawa.
Shi kuma neman fansa sai bige Garkuwar Cindo can.
Shi ya mutum na farko a tarihi da ya yi ma Garkuwar Cindo kisa huɗu a cikin shekara Bancin shi babu shi.
Cikin shekara ɗaya. Babu shi, ba taɓa ba.
Ba taɓa ma wanda ya yi kisa uku
Ba a taɓa ba, ba a taɓa ba, ba a taɓa wanda mai kisa uku cikin shekara ba, a taɓa ba. Waye ma to? Ai ba ma wanda ko biyu din ma misali. A sai da su Alƙanan Bello din. Ebola bai taɓa mai wannan barin ba.
Da shi kisa ya yi ma ai Ebola ya kisa guda ma.
Kisa ɗaya ne yawa Garkuwar Cindo wannan wanda daman shi dai buƙatar shi dai a ce ya rige Garkuwar Cindo.
Kuma da gare shi ne ya fara tunanin ritaya tun da dama shi ɗaya guri ne.
To Alƙanan Bello kawai ne ya taɓa wannan. Wannan zai very nice history kuma.
Za mu duba suwa suwa sun ka buge Ali.
Yau daman ne aka samu matsala.
Kisa na farko da an kai mara mai wannan shekara shine Dogon Dogo a Sokoto ko?
Sosai.
Ya buge shi a Sokoto, sai kuma Wuta Wuta Bahagon Aliyaro shi ya kisa da-
To wannan shine babban matsalar da abin da ya kawo ma Alƙanan Bello matsala.
Kisan Wuta Wuta.
Sosai, saboda lokacin bai daɗe da cin sarauta ba. Banda haka kuma a daraja ta sarki Wuta Wuta, wallahi tallahi karam ba kai jayi Wuta Wuta abin kunya ne a ce ba this time ɗin da ake ya bige Alƙanan Bello bayan da Alƙanan Bello ya ci sarautar dambe.
Gaskiya ne.
Ba na rena Wuta Wuta ne ko kuma ina cewa, amma a iskan da ke bugawa yanzu, idan da a ce da aka yi Dogon Dogo ne ya zo ya sake bige Ali, wallahi ba za ka ji an ce wata matsala ce ba.
Saboda shi lokacinsa ne.
To amma duba da yanzu Wuta Wuta ya sanyi, ba ka majin Wuta Wuta, sannan kuma inda aka bige Alƙanan Bello kuma darajar shi ta ragu. Argungu ne ba state ce ba, cikin local government ne.
Cikin local government ne, wannan gaskiya ne. Dogo Mai Takwasara
Ya bige Sokoto, shi kanshi kuma ba ƙaramin abin jawo kanshi matsala ne ba a cire magana ta komai.
To, bancin shi sai kuma Bahagon Alika Oje.
Ya bige shi nan Sokoto.
Ya buge shi Sakkwato.
Shi wannan ba zai iya jawo ma Alƙanan Bello komai ba gaskiya.
Garkuwar Cindo ya buge shi Sakkwato.
Ya bige shi ma ba zai iya jawo ma.
Biyar kenan ko?
Eh, ya bige shi can kuma shi Garkuwar Cindo kisa biyu ma Ali wannan shekara.
Ya Ko shidda kenan.
Eh.
Sai kuma Sangom.
Na Kaoje ya bige shi.
Na Sangom na Kaoje ya buge shi, kisa bakwai an kai mishi wannan shekara.
Akwai Garkuwar Dutse ya bige shi.
Garkuwar Dutse ya buge shi. Babura.
Shi ya fara bige shi, eh.
Eh, To kisa takwas.
Babura. Duk da dai Garkuwar Dutse ya bige shi, ya bige shi ma Garkuwar Dutse can Babura.
A Babura, eh.
Sosai.
To kisa dai takwas an kai ma
Takwas aka yi ma Alƙanan Bello wannan shekara wanda To a Dogon Dogo uku aka mai.
a wannan shekara. Uku an kai mai.
A Autan Mamman Biyar aka mai.
biyat.
Shi ya dara su da nawa kenan? Uku. To wannan shine kawai, wannan shi kadai ne dalilin da ya sanya aka aza su saman Ali. Inda a ce ba da wannan ba, ko kusa mutum ba zai zo ga Ali ba wallahi. Sannan sarautar damben da Ali ya ci, banda faɗi wannan, wallahi ba fa yadda za a yi ka ce ba Ali ne ba.
Gaskiya ne.
Wannan shi kadai ne matsalar nan.
Gaskiya.
Banda wannan wallahi babu wata.
Haka ne.
Sosai.
To, Shamsu, inda wannan lamari zai yi mana wuya, duk bai yi ƙididdiga kashe-kashen Alasan ba. Saboda wasunsu shi ya fara kashe-kashe ma tun farkon shekara.
Sosai.
Tun kafin mahi yawancin ma wasu 'yan dambe su hito da gida.
Sosai.
Su dawo.
Tabbas. Tabbas.
Ya yi kashe-kashen da wasu su ba za mu iya tunawa ba gaskiya.
Na'am, ba za mu ce mu tuna su kaf ba gaskiya.
Alasan shine na huɗu ka kawo shi ko kuma a matsayin na nawa ka kawo shi? Shin Ali a matsayin na nawa ka kai shi? Hudu na huɗu ne ko na uku ne?
Ali matsayin na uku na kawo shi.
Na uku ka kawo shi.
Saboda ba ni dai ina so in ta jaddada ma wannan maganar. Sarautar wannan sarautar damben da ke kan kai. Banda fa yawan kisoshin nan da aka mai. Fa da Ali yana saman wayannan kwara biyu fa da nake magana ba. Mutane su iya fahimta. Kamar gajiya, thank you, gajiya.
Na yi manta.
Ina magana ta Autan Mamman. Mutane na ta abin nan ɗaya yawan faɗuwa.
Ya kashe Yahayyan Tarasa.
Ya bige Yahayyan Tarasa na Sokoto sosai.
Shi Ali ba?
Daga dawowa sallah.
Eh, da dawowa damben naira 200,000 Ya kashe Yahayyan Tarasa.
Ya bige Yahayyan Tarasa nan Sokoto sosai. Sosai.
Wannan gaskiya ne.
Tabbas.
Eh, to Mun yi mantuwa.
Wannan gaskiya ne. To ka gani? To kaga jiya Autan Mamman wani da ya kira sai yana nuna mun bayanin cewa wai dadewa da Dogon Dogo ya bai faɗi ba. Autan Mamman fa ba abin da na ce ya aje ba magana faɗuwa ko kisa kawai na tsaya ba. Na ce ba gaba ɗaya shekarar nan ba a yi ɗan dambe kwara ɗaya da ya dambe huɗu rana ɗaya har ya kisa biyu ciki ba. It's a record. Ba a taɓa ɗan dambe ba a tarihi tun da aka aza dambe har zuwa yau wanda gobe za a ɗaura mai aure ya je ya yi dambe kuma ya kisa.
Gaskiya.
Mutane su iya fahimta.
Shi rana guda ya kashe bakwai kuma ya kashe Shagon Audu.
Ko a ko a ko a Gwagwalada ya kisa biyu.
Ba su kisa biyu rana ba. Ai shekaran jiya ma.
Sha'aban ya bige shi, shi kuma ya zo ya bige Alaye da Wayini da rana ɗaya Gwagwalada.
Ya buge Inuwa.
So Inuwa da Alaye.
To.
Shekaran jiya ya bige Dan Khalifa.
Ya kashe Bari-bari.
Ya bige Bare-bari rana ɗaya kisa biyu. Mutane su iya fahimta. In mutum ya yi bayani ka rinka saurarawa.
Ƙwarai da gaske.
Ya bige Shagon Audu Tunga ya bige bakwai.
Shamsu, to mun ji ɓangaren Mu je magana Alasan garkuwar Bahagon 'yan sanda.
Mu je ga Alasan. Na'am. So Alasan. Alasan babba shi kashi abu ɗaya ne fa. Shi kashi abu ɗaya ne. Saboda abin da Alasan ya ci ya fi na Dogon Dogo.
Wannan gaskiya ne.
Amma me ya magana? Faɗuwa. Wanda ba dun da wannan yawan faɗuwa ba, Alasan ya fi Dogon Dogo. Saboda mi? Saboda Alasan yana yawan dambe ma. Misali, yana yawan dambe.
Buhari.
Amma Dogon Dogo, banda ma, more especially banda ma zuwan nan a Lagos.
To, Shamsu, bari mu duba kashe-kashen da Alasan ya yi kafin ma mu yi magana kashe-kashen da an kai mai, ko ba gaskiya ba. Mu fara Kano. Dawa dawa haka iya tunawa ya kasa Kano, tunda kai kundi ne kai ya kamata in ba dama.
Ya bi Shagon Audu Tunga.
Ya buge Shagon Audu Tunga Kano.
Yawa, ya bige Alan Ali.
Ya buge Alan Ali Kano.
Ya buge Shagon Abu Cingam ba guda ba.
Ya buge Shagon Abu Cingam.
Na'am, ya bige a Wurkilili ake ce mai ko?
Ya kashe Wurkilili.
Ya kashe Wurkilili, eh. Yawa, ya kashe Sha'aban.
Ya kashe Sha'aban kisa biyu.
Ya bige Bahagon Sha'aban.
Ya kashe kuma Bahagon Sha'aban.
Yawa, ya bige ni waye ne?
Bari in riƙa ma aikin ga ya kashe Autan Kudawa Kano, kuma ya kashe Autan Kudawa Katsina.
Autan Kudawa. Sosai. Sosai.
Kana tunawa?
Sosai, tabbas.
Kisa biyu kenan.
Ya bige Garkuwar Dutse biyu nan Kano.
Ya yi ma Garkuwar Dutse kisa biyu Kano, kuma ya ce Katsina ya kasai.
Ya mai ɗaya Katsina. Sosai.
Kana jina da kyau?
Ya bige a
Ya buge Shagon Boka, ya kashe Boka.
Ya bige Boka sosai.
To ka ji ma biyu ne ya ma garkuwar Dutse a Katsina.
Biyu ya ma Biyu ne?
Eh, kafin waga ta ya ta ya buge.
Okay, sosai sosai.
To.
Surely, surely.
Kana ji, ya kashe Boka, ya kashe Shagon Boka.
Na'am. Na'am.
Ya kashe biyun Sama'ila nan Kano.
Ya bige biyun Sama'ila, ya bige bakwai.
Ya buge bakwai.
To.
Ya kashe Dan Tablet.
Ya bige Dan Tablet.
To kuma kana Dan Tablet dan ba ne. Ya dariya. Dan Tablet dan ba ne tun da to ba da shi shi dan Ya kashe Shagon Jafaru.
To ba Ya bige Shagon Jafaru.
Ya kashe Dogon Sarka.
Ya bige Dogon Sarka.
Ya kashe Sabon Gundumi.
Ya bige Sabon Gundumi.
Kuma ya sake kashe Dogon Sarka Marabayyan.
Marabayyan ya.
Ya yi ma Buhari Shagon Yalo kisa guda. Kisa guda Kano.
Kano ɗaya.
Ya yi mai biyu.
Maraba ya mai ɗaya Maragarya.
Maraba. Ya yi mai ɗaya Magarya Kitari.
Shine wai wani ke magana jiya, wai idan aka zo fa, wai in za a yi magana Alasan sai an ɗauko ba Shagon Yalo ya yi mai kisan ƙarshe. Na ce mutum ya yi ma kisa huɗu, kai mai kisa ɗaya.
Shamsu, mu ci gaba da lissafin mu kafin mu.
To huɗu ya mai. Ya yi Buhari Shagon Yalo wannan shekarar.
Ya kashi Shagon Kosilaye.
Ya bi Shagon Kosilaye.
A Sakkwato kisa guda yayi.
Eh, ya bige Ilele Garko mai Ya bige Shagon Kosila, ya bige Bahagon Tabara na Sokoto mana.
Ya kashi Ilele. Ya kashe Bahagon Tabara.
Ya bige Ilele mai caji.
Ya buge Ilele, ya buge Dogon Sisko.
Ya buge Dogon Sisko, ba kisa da ya bi ma Dogon Sisko ba.
Wallahi ya kashe Dogon Sisko.
Ba ya bige shi Maraba.
Yawwa.
Da Kano.
Ya buge shi Maraba. To wai. To shi ma yaron gafa ya kashe kashe.
Ban ni a gaba wanda ke kira yanzu.
Ta.
Akwai abin da ke so ya zo min.
Ta.
Okay, tsaya.
Ya kashe Ya yi ma
Ya yi ma wata yadda biyu wata yadda kisa biyu.
Ya kashe Garkuwar Yahaya Tarasa, ya kashe Usama A Lagos.
Na'am. Ya buge Osama Lagos. Na sani, na san da wannan.
To ya ci ya ga dambe na festival kuma habancin motar Sokoto fa ya ci gol.
Ya ci gol a festival.
Hanya shan.
Sosai. Saboda Bahagon Alkasila ya hidda wannan.
Ya cancanci a kai Alhassan na huɗu.
Alhassan ba na huɗu ne ba gaskiya.
Anya ya cancanci a ce Alasan an na huɗu ga wanga aiki?
Alasan, Alasan.
Ya fa ci gold medal.
Da haka ji akwai matsala. Akwai matsala. Ni fa na mance da ya ci gold medal.
Ya ci gold medal wallahi.
To Alasan sai ya sauko.
Kuma duk waɗanda da ya jayayya da su a Mamman ɗaya abba shiga damben festival ba.
Ka Kana jina da kyau. Sai mai roshi da biyu ba a hankali ba.
Ko na ɗaya ko?
Lalle lalle na ɗaya Alasan zai dawo ba. Alasan ya dawo na ɗaya.
Wallahi tallahi cikin yayi in mu wallahi ba.
Wallahi tallahi Billahi allazi la ilaha illa huwa Alasan ne na ɗaya. Wallahi duk a drama na manta gaba ɗaya da gold medal ɗin nan.
Ya ci gold medal wallahi.
Gaba ɗaya na manta da gold medal ɗin nan. Kuma a wannan competition din gold medal kakkamance akwai wani over confidence da mutane suke da shi, more especially dan shi da Bago Alkansila.
Gaskiya.
Wanda ya ƙara Bago Alkansila na shi fidda shi daga nan. Damben sarauta ma bari ne yayi. Kuma a damben sarauta kai semi final ne. Allah sai ya dawo na ɗaya.
Ya ba Hagon Alkawoji kisa uku. Ya kashi ba Alkawoji Kano Kisa biyu, kuma ya ce can ya buge shi ya rama a Maraba.
Yana ta ɓaci. Eh sosai, ranar da suka yi dambe na farko da Dogon Dogo ba kisa da yamma, idan zaka iya tunawa, sai ya zo sai ya dambe da Bago Alkaoje. Bago Alkaoje ya bige shi, sati yana zagayowa ya rama.
To ka ji duk wannan kashe-kashen fa Alasan ya yi su cikin waga shekara
A Alasan ya dawo na ɗaya.
Ya kashi biyun Sama'ila.
Alasan ya dawo na ɗaya ko mai ka janye.
Ko bai kashi biyun Sama'ila ba. Da Dogon
Biyun Dogon Sisko ya bige biyun Sama'ila.
Ya buge biyun Sama'ila.
Sosai Aminu.
Amma dai duk da haka nan bai isa a ce ai abin da ya tauye Ali Kanin Bello ya koma ba shi ya tauye tsarin nan na Autan Mamman har yanzu.
Ban yadda ba. Na canja. Wallahi na manta, idan da a ce na san da na manta, dan Allah, dan darajar manzon Allah, kuma ai mai afuwa ka hakan. Wallahi na manta.
Ka manta.
A je a duba me matsayin gold medal idan ma har gasa aka zo da jaruntaka yau. Duk wanda kaga ya zo daga ƙasashe, duk wanda zai zo Olympic, World Games, duk wanda kaga ya zo abu ɗayan nan ne yake buƙata. Duk wani abu da zaka ci bayan gold medal ɗin nan yake.
Baya ne yake gaskiya.
Ya zo ya ci mota Sokoto.
Ya ci mota Sokoto.
Babu wanda ya ci competition biyu wanda shi.
Motar Motar da shi da ya ci competition biyu a wannan shekara. gaskiya.
Aminu, A yi haƙuri, Alasan shi ke na ɗaya wallahi. Duk wanda zai gaya ma wani abu ba haka ba, wallahi tallahi bai ma san me yake ba.
Idan aka duba su waɗancan guda uku da sun ka gabace shi, Autan Mamman, Dogon Dogo da Ali Kanan Bello, ba su shiga shi wannan competition na motar Sokoto ba, ka ganin su kuma a yi musu adalci cewa duk ba su shiga ba ne shi yasa ba su ci ba?
Da ba su shiga ba ɗin, shi ya shiga, shi ya ci. Ko ka so ko ka ki, Ali Kanan Bello ya ci damben sarauta baya raka yara shi. Ko ka so ko ka ki, Dogon Dogo ya ci damben Argungu. Da ala shi ma ya san bai shiga ba. Damben Argungun.
Bai shiga ba.
Ana ya shiga. To don haka ga a jajjanye shi ma a gefe misali. Saboda a nan Sokoto ma a nan motar na ya mai hidda. Sannan Alasan akwai dambaye waɗanda yayi waɗanda ba a bige, duk da ba a bige shi ba, amma dai ba ƙananan dambaye ne ba waɗanda ka iya jinjina mai da haka.
Bai buge ba. Ya yi dambe da Yahayan Tarasa guda biyu babu kisa.
Sosai, ya yi dambe da Dogon Dogo biyu.
Ya yi dambe a ba biyu ba ne.
Hudu.
Ban san iyaka ba gaskiya.
Huɗu. Saboda Maraba an yi biyu. Kano an yi uku. Wayannan su ne biyar.
To kuma an yi Lagos.
An yi Lagos shidda.
Haka zalika Alasan ya dambe da Garkuwar Cindo dambe kusan uku babu kisa. An yi Maraba, an yi Kano, kuma an yi Ogere.
Babu kisa. Sosai.
Shi ma wannan damben bai yi kisa ba. Haka zalika ya yi dambe da Bahagon Ali Kansila babba. Shi ma wannan damben bai yi kisa ba.
Sosai. Ya yi dambe da Garkuwar Kurma.
Ya yi dambe da Garkuwar Kurma Sokoto.
Ya yi dambe Ya yi dambe da Dogon Magaji. Ya yi dambe da kuma Dogon Sisko still nan Sokoto, wanda kuma duk dai bai yi kisa ba.
Bai yi kisa ba, wannan gaskiya ne.
Wannan tabbas.
To ku yan kallo kuna da ta damar da za ku zaɓi ku yi naku ra'ayi. Misali wannan muna sharing idea ne, ku karu da mu, mu karu da ku. In akwai wata hujja wadda ta hita ka karhi wanda adda ita sai ya kawo, ba mu ce ba a hujjoji ba.
Ba mu ce ba. Ba mu ce ba wallahi.
Ko ba gaskiya ba?
Ai da man. Shi yasa ai kana ba da ko kira za ka yi a waya ka ce, "Al'amin, ni program nake son in yi.
To, babu wani
Zai challenge akan kaza."
Eh, abinda Shagon Niga ya ce ina da wasu gyare-gyare da zan washe.
Kana da dama. Sosai, sai ka zo ka warware. Amma lalle ni dai na tabbatar ya ci damben mota Sokoto, ya ci gold medal.
Ya ci gold medal.
Dan Allah, dan girman Allah, sai a kawo wanda ya wannan. Ni shi ne shi.
Ba ban ce nan tsaya. Ya kai final damben gwamna.
Mu kawo ya suka bige shi. Ya kai final damben gwamna.
Shagon Audun Tunga ya kashe shi.
Ya bige shi.
Final uku shi ɗaya buga final Ko ba gaskiya ba?
Shi ɗaya buga final uku. Sosai.
Ya ci biyu an ka buge shi guda. Wannan shine
To al'umma ya hankuri. Jiya ɗaram ajizi ne jiya ka yi min magana ka ce min ana iya zuwa yau in canza. Ni ce ina ba zan canza ba.
Kace ba za ka canza ba, eh.
Wallahi na mance da festival ɗin nan ni shine ma babban abin da ma nake so in gaya ma.
Kuma na ƙasa ne fa, ba na
Na ƙasa ne gaba ɗaya, shine dalili yayi. Shine issue.
National Sport Festival ne.
Ali Kanan Bello bai ciwo ba. Dogon Dogo bai ciwo ba.
Bai ciwo ba.
Su ne da ma Autan Mamman bai ma je ba.
Kuma sun shiga wannan
Alasan Ya je ya ciyo. Kuma ajin masu nauyi.
Ajin masu nauyi ne.
To da haka ni dai wannan magana ta, amma ya kamata mu ɗauko su ma waɗanda suka buge shi.
Eh, to za mu ɗauko waɗanda sun ka buge Alasan a wannan shekara. Mutum na farko da ya fara buge Alasan shine Shagon Audu Tunga a damben mota Na final.
Final.
Haka zalika Dogon Dogo ya buge shi, Maraba ya buge shi dai.
Wannan ne ya fara da aka bige shi da tun da Shagon Audu Tunga bige shi bai faɗi ba.
Sai Bahagon Alka Ya buge shi.
Sai Bahagon Alka Oji. Sosai.
Sai Dogon Dogo biyu, Kaga huɗu kenan.
biyu. Na'am, sai Sai Buhari Shagon Yalo dan su.
Sai Sangwam. To kisa biyar an kai ma.
Shidda.
Eh, Abban Alka Oji shi ya fara buge shi ba Shagon To kisa shidda an kai mashi a wannan shekara.
Bahagon Alka Eh, ba ma Shagon Audu Tunga ba. Kisa shidda aka ma Alasan.
So da wannan kuma Shamsu, ina ganin nan za mu dasa aya. Gobe za mu yi magana akan Dogon Bahagon Zayyano, mu ɗauko a yi kullun shi ma. Yau da 'yan Jamus guda biyu sun mun kai tattauna akan su, saboda misali kusan in ce ba su babu wanda ya zo kusa gare su.
Wato abin da yasa ni dan ƙara bayanin shine dogo gaba ɗaya wannan lokacin da ka gani Dogon Isa ya ci medal ko a festival. To idan ka janye Dogon Isa, banda Dogon Dogo, babu wanda ya kai koda final ne in ba Shagon Audu Tunga ba misali.
Gaskiya ne.
Shagon Audu Tunga da ya kai final wannan guda ɗin ya ci, babu kuma inda ya saki, babu wani abu da ya saki. Tun damben sarauta ma kai ka sani janye ma Alasan yayi.
Kai mai ta ma Keja ce kaka gani?
Ka tuna. A'a, wannan ya ce wallahi ai tun kayan ai dan sai na ce ya za ta iya sata abin. Kana ji na da kyau? Ka za ka tayin ida ne ai.
Na barka.
Wani zai ga cewa a ai dalili za ka ji
Shamsu. Kafin ka san mutuwa tana da kibbata, tana da matsala. Alasan fa ya kai tsakanin final da semi final a damben mashin na mai aiki da haske.
Ya kai ba final yanzu in ko
Final shi yanzu haka shi na iya buge Bahagon Ali Kansila ƙarami ko Bahagon Ali Kansila shi sai.
To ya ne magana ta ƙare.
Final ya kai final da shi da Jiniyo. Kuma ni na san Jiniyo.
Janye mai.
Jiniyo janye mai.
To da haka yanzu magana dai Alasan gaba ɗaya shekarar da Babu irin Alasan tsaya ka ji.
Final huɗu da ya kai.
Akwai bayan da ke sannan ne. Dogon Dogo da ya kai final damben sarauta. Ya kai final a damben Argungu ya ci. Dole mai magana shi. Shagon Audu Tunga ya ci damben a wannan damben na gwamna. Ina so ne akwai abin da nake so mutane su fahimta.
Haka.
Wani zai iya cewa yan Gurmaɗa ba a sanyo su da yawa ba. Muna magana akan ƙoƙarin da mutum ya ne a shekara.
Gaskiya ne.
Ƙoƙari kuma na mutum bai tafiya kai tsaye ga bige a wannan abubuwan da za a ce wane ya yi an ci an yi gasa ya ci. Duk duniya duk wata wasa da ka sani akan haka ne take.
Gobe za mu Gobe za mu yi magana kan Dogon Bahagon Zayyanu, Dogon Isa da kuma shi Sangwam na Ka'oje.
Ƙwallon ƙafa da komai.
Mu duba abubuwan Da Dogon Bahagon Zayyanu nace, Dogon Bahagon Zayyanu, Dogon Isa, Sangwam na Ka'oje, duka za mu yi magana su gobe.
Dogon Bahagon Zayyanu.
Mu ga su kuma wace rawa sun ka taka a wannan shekara, sai mu yi kuma mu danganta da abin da su waɗanda mun ka riga mun kai sun kai. A madadin shi Shagon Niga da muka gabatar da shi wannan shirin tare da shi da kuma jaruman Dambe TV, wannan kyamara da kuke gani, ni Alamin Sakkwato da na shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya.
Da fata kowa sha ruwa lafiya.